Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani muhimmin rahoto cewa shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya na jihar Kano, Comrade Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, ya nemi Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya fito ya janye wasu kalamai da ya yi game da ma'aikatan jiya waɗanda suke yin aikin kwana. Wani bidiyo ya gabata cewa Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya a cikin wa'azuzzukansa ya ba da labarin wata mata mai kimanin shekaru 50 wacce sakamakon farmaki da wasu daga cikin ma'aikata suke kawo mata waɗanda aikin kwana yake haɗa su, ta rubuta takarda ta ajiye aikinta. Wannan labari da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya ba da shine suka taso da shi a yanzu, a inda suka nemi ya janye kalamansa a wata zantawa da suka yi da wasu daga cikin manema labarai, ko kuma su ɗauki mataki da suke ganin za su iya ɗauka akan maganar.
To, Comrade Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya reshen jihar Kano, me za ku ce game da wannan al'amari?
To, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana kuma Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, shugaban ma'aikatan ƙungiyar ma'aikatan jiya da ungozoma na ƙasa reshen jihar Kano. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani babban abin tashi hankali ne ya same mu da kuma al'ummar jihar Kano da al'ummar musulmai baki ɗaya. Akwai wani malami da ya saki wani abu a kafafen sadarwa wanda yake gabatar da wani mummunan zargi ga ma'aikatan nurses na magana ta zina. Allah kiyashe mu. A cikin maganganunsa yana cewa ma'aikatan nurses da suna kwana a ɗaki ɗaya, har yana kawo hasashe na cewa wani mummunan abu yana faruwa tsakaninsu, musamman har yake kawo misali da wata mata 'yar shekara 50, sannan kuma yake kwatanci da yara 'yan shekara da ba su kai 30 ba misali, wanda suka gama karatu, suna kwana a ɗaki ɗaya a tebur ɗaya a lokacin da suke aiki na kwana. To, abu na farko, muna so mu fara haƙurƙurtar da mutanenmu na su yi haƙuri da wannan cin zali da mummunar kama da aka danganta su da ita. Sannan abu na biyu, muna gaggauta jan hankalin wannan malami ya je ya janye wannan kalamai da ya yi da gaugawa, sannan ya haƙurƙurtar da mutanenmu da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Tunda batu ake na shafin sada zumunta, baka ganin watakila wannan batun ku kuma ba ma haka yake ba, ba shi ba?
To, wannan magana shi dai muka gani, kuma ko wannan abin ya yaɗa a duniya, kowa yana gani, kuma ya ɗalakanta abin da kansa, wanda ba shakka ba ne da muke da shi a kai, da fahimtar mu da dubaran mu da iyayenmu mun fahimci cewa shi ne. Sannan kuma muna ta ƙoƙarin tuntuɓarsa akan domin ya janye, domin akwai matakai da muke ƙoƙarin ɗauka a bisa wannan. Amma muna kiran hankali ga su al'umma su yi haƙuri da wannan abin, domin dole ne duk mutumin da yake yana da ya ko mata a wannan ɓangare hankalinsa a tashe yake.
Wataƙila ba za ku la'akari ko yana da wasu hujjoji da ya dogara da su bai sa ya furta kan?
To, ko da yana da hujjoji na wannan, a huruminsa na malami jagora mai aiki da kwatanci da abin da ya kamata ya bisa al'umma, abin da ya sani ko ya fahimta yana da shi, zai zuwa ya tuntuɓi shugabanni inda ije da wannan barna tana faruwa, ya ja hankali. Wannan shine tarbiyyar da muka sani a mu a ɗalibai na tarbiyya da kuma na shari'a ta musulunci, ko kuma ya nemi shugabanni irin mai ja hankalin mu ɗauki mataki domin gyara. Amma yaɗa da ya makamancin wannan zai sa har wanda babu ruwansu, ko da hakan gaskiya ne, a zo ana zargin su da wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, al'umma gaba ɗaya su cikin gararin damuwa akan 'ya'yayensu da matan kunsu da suke zuwa suke kwana a ayyuka na kwana da ya kawo su.
Malamai suna da yawa, wasu za su shiga hasashen wannan malami ne.
To, malam min da ya yi wannan, Malam Gadon Kai ake faɗa sunan shi, wanda mu ba mu cika samun mu'amala da shi ba, inda ba karatuttukansa kawai na social media muke gani da kuma a rediyo da makamantansu. Wato bisa misalai da shi malam ya kawo, ni a tunanina idan muka duba a mahanga ma ta hankali, abin duba ne wanda malam ya kamata ya nazari, ya korar da wannan mummunan tunani ma ga duk wanda ya zo masa da koda tambaya ce ko neman wani fatayi. Na farko dai, matar da ta shekara 50, mu a ɓangaren ma'aikatan mata kusa ritaya, babu yadda za ka sa ta aikin kwana ma, ba ta yi. Wannan na farko kenan. Sannan abu na biyu, a yanayin aikinmu ba a ba wa mutane gurin kwanciya. Ga duk mutumin da yake aikin kwana ma bai laifi ne a wajensa ya kwanta ya bacci. Shi yasa Guraren zamansu da ayyukansu da kayan aikinsu zaka tarar da su a tsakiyar inda marasa lafiya masu ke, yadda hankalinsa yana kan duk kowane mara lafiya. Kuma ga duk mutumin da ya saba zuwa ziyara asibiti, ko ta aiki ko ta dubiya, in dai ka shiga gurin da aka kwantar da marasa lafiya, in Allah da zaka halartar da ma'aikatan na a tsakiyar gurin aiki suke. Babu wani ɗaki da mutum zai shiga ya kulle har ya kaɗaita daga shi sai shi sai shaidan, wai ya billah, wanda kuma mu ba ma tarbiyya bace ta musulunci ba. Duk inda ka shiga, ko da waye, da Allah a wurin. So ba yadda za ka kasance daga kai sai kai sai shaidan. Saboda haka muna kira ga shi wannan malami ya janye wannan kalamai da ya kuma kamar yadda na faɗa tun a farko, ya haƙurƙurtar da al'ummanmu da kuma jama'ar Kano gaba ɗaya wanda suke da buri da buƙatar cewar a canja yanayin ma'aikatan lafiya ya zamanto mata su suke da hurumin duba mata yan uwansu.
Zuwa wani lokaci kuka bashi?
Ai da gaugawa, da gaugawa, saboda ni in suna ne daga jin wannan bayani da aka yi in ji martaninsa, domin ba za mu tsaya da ɗaukan mataki ba har sai mun ji bayani daga wajensa tukuna.
Idan ya gagara janyewar kuma fa?
To, matakai za mu ɗauka, amma muna kwantar da hankalin al'umma da mutanenmu da kada kowa ya ɗau doka a hannunsa. Mu ne wakilansu, mu za mu ɗauki matakan da ya dace.
Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma sa a sasanta. Bari in sanya muku bidiyon da Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya ya ba da labarin wannan abu da yake wakana a cikin ma'aikatu na asibiti da ma sauran ma'aikatu, kai har da ma jami'o'i. Domin kuwa a cikin jawabinsa bai takaita a asibiti ba. Ya yi bayani ne akan abubuwa na rashin kyautawa da ke faruwa a asibitoci, jami'o'i da dukkan ma'aikatu.
Ana yin zina da mata da suke aiki na hukuma, ana yin zina da su, sai waɗanda Allah ya tsare. Wasu a cikin ma'aikatar, wasu saboda rauni irin na mace, wasu kuma shugabannin ma'aikatun ne suke amfani da girman kujerarsu da matsayinsu su lalata matan da suke ƙarƙashinsu. A ma'aikatun lafiyan nan, kamar sauran ma'aikatu su ma suke. Su muna buga misali ne da su saboda ana samun kwanciyar hankali, mutum ya sake matarsa ta tafi ta je tana night duty, tana kwana, aikin kwana. Yahudanci tsari ne ba na musulunci ba, sai a hada mace da namiji su yi aikin kwana a ofishi guda. Nursing ne, nurses ne gaba ɗaya. Don haka tana wani saurayi balagagge, shi ma yana aikin kwana, za ta je daga ita sai yar fangalalliyar riga, shikenan. Shi ma kuma dole kuma a ɗaki ɗaya. In kai wasa ma teburi ne guda ɗaya, ga kujera ga kujera, su tura ƙofa su rufe. Ƙarfe 3 na dare, 3:30, ƙarfe 4 babu kowa da sai shedan. Kana can gida kana ta birgima, sauro yana cizon ka, ce ai madam tana aikin kwana. Yes.
Eh to, ai shi musulunci lokacin da ya haramta abubuwa.
Wallahi matan nan sai ta daina zuwa aiki. Ya aka yi aka tura mata takarda query, ta ce eh, a kawo zan rubutan amsa. Aka kira ta aka zauna da ita, me yasa ba kya zuwa aiki? Ta ce eh, na ce ku banni ne aikin yini 14, 15, 16 ba. Ya za a yanzu ina zina, yanzu ina da 40, 50. Me ya faru hajiya? Ta ce nema na ake. Waye? Ta ce kowa ma, duk wanda muke aikin dare da shi. Ta ce nema na ake. Aka mata transfer, aka mai da ita wani asibitin. Ta je. Ina yin wannan bayani ne don Allah ya isar da saƙon nan ga wato kunnuwa da idanuwa da zukatan masu tsoron Allah da za su taimaki al'ummar musulmanmu a asibitoci. In ba mu yi karatun ba, kaskanci. At least in za a mai raba duty din zai sa aikin kwanan ya haɗa mata guda biyu su kwana. Kuma kar ka manta ba, matan nan fa da za su kwana su kansu din, ba mamaki duk maza za su duba a waɗannan, duk maza ne. To an je larura ne, ba za su yi ba. Kana magana sai a ce ai ba musulunci ake a nan ba. A ƙasarmu, a garinmu, a jiharmu, komi namu musulmi, amma daidai da asibitocinmu mun kasa controlling ɗinsu, mu kwatanta mu kamanta tsari irin na musulunci. Akan samu ɗaiɗaiku shugabantocin ko likitocin suna kula da Mace mai aure kuma suna ɗan mura'ati, suna lura, amma wasu ba abin da ya dame su. Yau ba mamaki ma head of section ɗin ya zama kafiri, ya zama arne ne. Amma wannan zancen, duk wanda ya ƙi wannan zancen, sai dai in baya tsoron Allah. Ba cewa muka yi duka an lalace ba, amma dai abin da muka faɗa haka za ta je ta, saboda ta nemo digiri, dole a barta ta je ta yi wannan abu. To shi yasa dole ne sai mutum ya tarbiyyantar da yarsa, ya san ta nuna da aƙida, ta nuna da tarbiyya, sannan ya sake ta ta je ta yi karatu a makarantar kwana ko a jami'a ko na makamantar. To in ma bata kwana ɗin ba, ba a tsira ba. Za ta yi wanka ta tafi da safe, ta ce suna da lakca tun ƙarfe 9 za ta tafi, kuma wallahi ba su da lakca, ƙarya take. A ranar free ne ma suke. Ina za ta tafi? Gidan samari za ta tafi, gidan samari. Allah ya kawo mu lokacin da yanzu matan ma wasu suke neman mazan. Wato idan kana tattauna waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai ka kasa gane wai ina za ka sa kanka.
To ‘yan uwa, idan muka duba kalaman Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya, za mu ga cewa ya faɗi wasu abubuwa da ya san cewa ko mu ce yake da labarin suna faruwa a gurare da dama. Bai taƙaice abin da ma'aikatan lafiya ba. Ya ambaci jami'o'i, ya ambaci ma'aikatan lafiya ɗin, ya ambaci dukkan ma'aikatu waɗanda ake cakuɗuwa maza da mata su yi aiki. A irin waɗannan guraren ana samun wasu ɓata gari suna ɓata mata. Ko a kwanakin baya mun ga cewa an kori wasu malaman jami'a saboda tuhumar su da ake da lalata da ɗalibai. Wannan ya faru a wata jami'a daga cikin jami'o'in ƙasar nan. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun ji labari, mun ga rahotanni ana ta bugawa a jaridu cewa a jami'a kaza an kori malami kaza, ko a ma'aikata kaza an kori malami kaza saboda tuhumarsa da ake da yin lalata da wata ma'aikaciya ko kuma ɗaliba. Irin waɗannan ma'aikatu da ake haɗa maza da mata su aiki ba sa rabuwa da samun nagari da kuma na banza. Kuma dama ai babu wani abu da za a haɗa ko da maza ne zalla, dole za a samu mai gaskiya, za a sami mara gaskiya. Duba da wannan nake gani shi Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya nasiha ya nufata, gyara ya nufata. To amma kuma abin da ya tashi hankalin su ma'aikatar lafiya, labarin da ya ba da na wata mace mai kimanin shekaru 50 wacce kuka je ya ba da labarin cewa ta ajiye aikinta ne saboda kawai ana neman ta. Bisa wannan ne suke ganin ya cancanci ya fito ya janye kalamansa, in ba haka ba za su ɗauki mataki kamar da suka ce suna tuntuɓar Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya. To anan abin da nake faɗi shine a lokuta da dama ana samun irin wannan matsala ɗin. Mai wa'azi zai iya samun labari, wani ya zo ya bashi labari ya ce a kaina ne abin ya faru, wani kuma zai ce wani ne ya ce ya faru da wani nasa ko kuma ya faru da shi. Mai wa'azi idan ya zo faɗakarwa zai duba girman wannan matsala a cikin al'umma, ta wace hanya zai iya magance ta, ta hanyar ba da wannan labari ba tare da ya ambaci suna ba, ba tare da ya ambaci wata jiha suna kaza a jiha kaza ko a guri kaza. Galibi haka mai wa'azi yake, wanda nake ji haka Dr. Abdullah Usman Gadon Kai yayi, ya dai faɗa ya ce ma'aikatu, wasu ma'aikatu, ya ambaci ma'aikatan lafiya amma bai ce ta jiha kaza ba, ya dai ambaci cewa abin da ke faruwa a cikin ma'aikatu. Wannan aikin mai wa'azi ne idan ya zo nasiha. Hatta manzo sallallahu alaihi wasallama yakan ba da labari ba tare da ya ambaci suna ba, ya ba da labarin wani abu na rashin kyautawa, ya faɗakar, ya tsoratar a kai ba tare da ya ambaci wani mutum ya ce shine ya aikata wannan abu ba. To don haka irin waɗannan abubuwan sukan faru, kuma akan kawo malamai labari su faɗa su faɗakar. Kamar yadda wani lokacin ma asiri yakan tonu har a kama waɗanda suka yi wannan abin a buga a jaridu. Ko a kwanaki idan ba za ku manta ba, akwai labarin da ya shahara cewa rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun tafke wani malamin makarantar firamare wanda ya wa ɗalibarsa ciki. Labarin kuma ya fito ya yaɗu a gari. Haka kuma ma a kwanakin baya can, shahararriyar jaridar nan ta Daily Nigerian da jaridar Aminiya da wasu jaridu sun ruwaito cewa wani likita mai suna Tijjani Ahmad da ke jihar Sokoto ya shayar da wata patient ɗinsa, wata mara lafiya, ya bata maganin bacci ta sha, daga bisani ya mata fyaɗe. Duk da yake a Daily Nigerian sun rawaito cewa ya karyata hakan, ya ce shi bai yi raping ba, amma tabbas ya yi lalata da mara lafiyarsa. To kaga duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne da sukan faru kuma 'yan jaridu suka rawaito. Wani abin sai asiri ya toni ya fito fili, wani abin ya faru asiri bai toni ba. Wanda haka ta faru da shi watakila magana bata tashi ba. Wani dalili na san a faɗakar da mutane yana iya samun wani malami ya gaya masa don ya faɗakar da al'umma don gudun sake faruwa hakan akan waɗansu. To kaga kuwa malami yana ba da labari galibi irin wannan domin wani abu da aka kawo masa don ya faɗakar ya gyara. To amma duk da haka su ɗin suna da haƙƙi Na su nemi haƙƙinsu, kasancewar ma'aikatar da aka ambata suna ainihin wato ko aiki ne a ƙarƙashinta. Kuma sun ambaci cewa su babu wata mace mai kimanin shekaru 50 wacce suke sa ta ta aikin kwana, a cewar shi shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya na wato ko jihar Kano. To amma kuma ire-iren waɗannan abubuwa abubuwa ne da mu ba abin da za mu faɗa, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa a sulhunta, a daidaita, ya kuma kiyaye faruwar sharri a cikin abin. Abu na ƙarshe da zan faɗi ga duk wanda yake da wani ƙorafi akan wani malami, ya sani cewa malaman addini suna da ƙima, suna da martaba, suna da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan duniyar da muke ji da ita, muke ganin ta a matsayin duniya mai daɗi, gatanmu shine wannan addini ɗin. Domin Ubangijin da ya baka duk wani matsayi da ka taka a wannan duniyar, da duk wata ni'ima da ka samu a wannan duniyar, shi ya aiko da annabawa. Annabawan nan kuma wannan wa'azin shine aikin su. Ba zai yiwu annabawa su ci gaba da zama a duniya ba, za su mutu su koma wajen Allah. Sai suka bar gadon annabtar su a wajen malamai. Irin aikin da annabawa suke, shi malamai suke na gyaran al'umma. Sai dai kasancewar su malaman ba annabawa ba ne, akan samu zamiya wani lokacin. Malami yana iya kuskure. Da haka da wannan muke cewa idan har abin da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya furta kuskure ne, muna ganin ya kyautu a ce alfarmar wannan addini su ma'aikatar lafiya su yafe, su kau da kai daga wannan kuskuren, duba da alkhairan da yake yaɗawa a cikin al'umma. Kada wannan abin ya rufe musu ido ya bayi ga an yi abin da za a haifar da kace na ce game da wani malami wanda yake tarbiyyantar da al'umma, wanda ina tabbatar muku annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, in dai aka rasa malamai masu cewa kaza ba kyau, kaza da kyau, aka rasa wanda za su faɗi wannan, to sai Allah ya halakar da wannan al'umma. Sannan duk waɗannan musibin da ke bibiyan mu ba sa rasa alaƙa da watsi da tasirin malamai da muka fara yi a cikinmu. Aka wayi gari malaman addini suna nema a mai da su ba su ne masu faɗa a ji ba. Duk wata hanya da za a bi a rage kimar malamin addini a wajen al'umma ana bi a wannan lokacin. Shi yasa zaka ga mutane da yawa a yanzu suna kimanta malamai, suna kimanta mawaƙa da 'yan drama ma sama da malamai, saboda wani makirci wanda muke gani yana tasowa ne daga maƙiya addini. To idan aka ce malamai ba su da wata kima, ba su isa su ce komai a cikin mutane ba. 'Yan fim suna iya shirya fim su nuna wani abu, kuma su sa uniform na wata ma'aikata su nuna cewa haka tana faruwa. Ko 'yan fim suna iya, 'yan jarida suna iya faɗin wasu abubuwa su naƙalto wani labari ba tare da sun ayyana suna ba. Shi kuma malami ba shi da 'yancin ya faɗi wani abu. Ina ganin hakan zai iya bayuwa ga mujawa kanmu fashin Allah subhanahu wataala. Amma dai ba abin da za mu faɗi ga ita wannan ma'aikata sama da ta yi haƙuri a kuma yi ƙoƙari a yi maslaha a cikin wannan batu. Ya Ubangiji, ka tsare mu daga fitintunin zamani, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.